Suka kafa hujja da inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ujiba bi anna kaunihi, an ba su amsa cewa bi anna kaunihi, shi wato abin nan khamsu rab'ati, kasancewarsa gaira mahfuzin, ba abin kiyayewa ba, mamnu'un, korarre ne. Ko kuka faɗa cewa ba a kiyaye ba, bal qad hufiza ko qad hafizahu Allah, tabbas Allah shi ma kiyaye shi. Bi riwayati Aisha ta radiyallahu anha lahu, ga Nana Aisha na ruwaytar sa Allah ya tsare saboda tabbata Qur'ani ba a yadda bata ba. Tana cewa wannan yana ciki, annabi ya riga ya karanta, ku ya rage ku karɓa, ku karɓa, Allah ya kiyaye abin sa, ya bayyana muku. Wa ya ce ya kiyaye alqur'ani? Rubutun Sayyidina Usman ne kiyaye shi, da haka abin da duk bai rubuta ba Allah bai kiyaye ba. Faɗi gun wa su yi ba na gaba da shi ma ba zai iya kawo ba. Da haka Shaukani ya kyauta da yadda ya zama tare da gaskiya, abin da hankali zai karɓa, a fifita dalili kan dabara. Wallahi yana ban haushi in ga ƙasaitaccen malami yana wa nassi dabara, kuma in auna in ga ya gane nassin, yana sani, ya ta kauce-kauce saboda kawai kar kimarsa ta faɗi a ce ya gaza kare abu kaza. Wannan ai ba daidai ba ne. Wal ajabu, mafi ban mamaki, al ajabu idza nazara bahisu fil fusul allati aqadaha Suyuti fil itiqan, in mutum ya koma farkon fasulan, fi ma ja'a minha, na sa in zaka bi fara daga nau'i na 22 da 3 da 4 da 5 da 6 da 7, waɗannan fasula duba su a inda ya musu suna da ma'arifatul mutawatiri wal mashhuri wal ahadi wal shadhi wal mawdu'i wal mudraji. Sunan fasalin kenan, babu ga fasulan ƙarƙashinsa. To, juz'i na 2 shafi 230, al-itiqan fi ulumil Qur'an, yara fiya min at-tadarubati ma yahtaju ila istidrak. Mutum zai ga tufka da warwarar da dole a bita a hankali dan a samun mata matsaya, ya hukunci ya warware shi, ya hukunci ya warware shi. Sau da dama in dai malami ya ce sai ya kare abin da ba daidai ba ne, duk iliminsa sai ya rawa, sai ya rawa. Amma zan takaita iya abin da ke da alaƙa da karatun da muke hadisin na dan kun ga da wuciya nake, amma yanzu wannan ya kamata a wuce, ya kamata masu bincike a dinga buɗawa. Yanzu ana da san adadin wanda daga daren jiya zuwa yau ya buɗe al-Itiqan, da wanda ya buɗe al-Burhan, da wanda ya buɗe al-Qabas, da waɗannan maraji da muke ta faɗa. Wataƙila ma kasuwa ta motsa daga jiya zuwa yau. To, duk da su 'yan littafin ba sa kawo gaisuwa, amma dai a kun kula za ku ga kantina na ƙaruwa saboda maraji'u. Faqad qassama al-qira'ata fi zalika al-bab ila, to ai ku yi abuwa in ba ya haka ba, ba wani amfani a karatu. Dama tun ranar farko na faɗa yadda a waɗancan ɓangarorin aka sa mutane su tsaya su bincike, dole ya kamata tafsirin nan shi ma a motsa. Na ce dama za mu motsa tawada, kuma ba da yadda za a motsa ta illa irin wannan dankararrun matsaloli da aka gafala gabaran su, wasu sun mutu ba su san da su ba. A motsa su, wanda ya gamsu ya canza salau, wanda bai gamsu bai je ba su. Gaskiya za ka bi ba ni ba, ruwanka ka ɗau gaskiya, ruwanka ka taurin kai. Man sha'a wa man sha'a, to ba ruwan Allah da ya kai ya sanya zai da kai. Ya jama'a, ya raba a wannan babu ƙira'a gida shida. To, taqsimin da amin ya Allah, ya ce al-qismul awwal shine al-mutawatir, wa ma naqalahu jam'un la yumkinu tawaqu'uhum an kadhibi an mislihim ila muntahahu, zuwa ƙarshen magana. Yace shine ake cewa da shi mutawatir. Mutawatir ma'anarsa a ƙira'ar da Kunzumin da ba zai yi su haɗu kan ƙarya ba suka ruwaito daga kunzumin da ba zai su haɗu kan ƙarya ba har zuwa ƙarshen isnadi. Amin. Asani, na biyu, al-mashhur. Ismi na biyu shine mashhur, wa huwa ma sa'a sanaduhu wa lam yablugh darajat at-tawatur, abinda sanadin sai inganta bai kai matsayin tawaturi ba, zuwa ƙarshen bayanin da na uku, al-ahad, wa ma sahha sanaduhu wa khalafa ar-rasm aw al-arabiyyah wa lam yashtahir al-ishtihar al-mazkur. Shine al-ahad wanda ya inganta a sanadi amma ya saba wa ar-rasma. Me yake nufi da wannan? Khalafa ar-rasma, ya saba musafu Usman, aw al-arabiyyata, ko ya saba ka'idar larabci, aw lam yashtahir al-ishtihar al-mazkur, ko bai shahar irin shaharar na farko waɗancan na farko da aka faɗa ba. To wannan shi ake kira al-ahad kamar yadda ya faɗa. Wa qad aqada Tirmidhi fi jami'i wal Hakim fi mustadraki zalika baban. Da Tirmidhi da Hakim sun yi babi kan riwayatul ahad a ɓangaren Alqur'ani. Akhraja fihi shay'an kasiran sahihal isnad, sun ruwaci abu mai yawa a ɓangaren riwayatul ahad na al'ayoyin Alƙur'ani ko surorin Alƙur'ani, abu mai yawa wanda ke mai ingancin sanadi. Tuna abin da na gaya muku, abu ne mai yawa, sahihu ɗin sahih ɗin da yawa. Min zalika, daga cikin ka misalin ma farjahul Hakimu, riwayar Hakimu daga Asim ibn Juhduri ko Asim al-Juhduri daga Abu Bakrata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakrata radiyallahu anhu ce qara Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzala ya karanta muttaki'ina ala rafrafin khudrin wa abqariyyin hisan, sai karanta ta muttaki'ina ala rafrafin khudrin wa abaqiriyyun hisan. Yace Annabi ya karanta ta a gaban mu haka, ya inganta. Kuma daga ciki yace riwayar Abu Huraira wadda yace manzo ya karanta fala ta'lamu nafsun ma za ukhfiya lahum min qurrati a'yuni. Annabi ya karanta ta fala ta'lamu nafsun ma za ukhfiya lahum min qurrati a'yuni. Sannan qira'ar Ibnu Abbas wanda shi kuma ce Annabi ya karanta laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ya karanta ta bi fathil fa'i, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, zuwa ƙarshe. Sannan kira na Aisha, ita kuma ta ce Annabi ya karanta faruhun wa raihanun, faruhun wa raihanun wa jannatu na'im bidammir ra'i, faruhun wa raihanun wa jannatu na'im, zuwa ƙarshen kira'o'in da suka kawo wanda babu a Musafa Usman kuma sahihai ne. Yace ta huɗu shaf alqism rabi wa shafi malam yasihha sanaduhu, shine abinda sanadinsa bai inganta ba. Kismi na biyar al-mawdu. Wanne ne mawdu? Yace ka qira'atil khuzai, qira'atil khuzai, qira'o'in da aka rawaita ta kan Khuzai. Yace duk wannan mawdu'an qira'o'i ne. Ismi na biyar, na shida shine ma yushbihu naw al-hadith al-mudraj. Shi yace ya fahimto wannan ƙari akan tajazari. Wannan maganganun Ibn al-Jazari ne, malamin malamansa. Yace to shi ma ya fahimci nau'i na shida, ya ƙara shi, yace ma yushbihu naw al-hadisi al-mudraji, wato a cikin ƙira Qur'ani akwai ƙira'o'in da suke kama da nau'in hadisi mudraji, sahihi ne amma an yi idrajin wata kalma ko wata jumla a cikin lafazi na asali wadda ba ta ciki. Yace kamar ƙira'ar Sa'ad bin Abi Waqqas walahu akhun aw ukhtun min ummi. To kun ga wannan mun wuce ta a baya. Da farko in ma akwai ta ƙira'ar Sa'ad bin Abi Waqqas to ƙari ne, wata bai ga waccan ta Abdullahi bin Mas'ud ba. Shi ma Abdullahi bin Mas'ud haka yake karanta ta, bai faɗi na ciro ƙira'ar Sa'ad bin Abi Waqqas ba, amma dai ta zama ƙarfafa waccan, kuma wani na tabbata mana ba idraji bane, ƙira'a ce.
Dan inda nake faɗa muku can a cikin musafin Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud qira'ar haka take rubuce. Da haka kun ga babu tun idraji. Yace a akhrajahu Sa'id ibn Mansur, ashi ya faɗi rawi, ya ce Sa'id ibn Mansur shi ya rawaci hadisin, kuma yana faɗar sahihai ne waɗannan shi da kansa. Sannan qira'ar Ibn Abbas wanda yake cewa tushbihul mudraj bil hadith, shine laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fi mawasimil Hajj. Jama'a na ta lasfika ba ta nisa, gaske ne? Na nesa ba a ji, na nesa ana ji, a na kusa kuka don da ana ji dama ku kuna ji man. Da na nesa nake, na nesa suna ji, ana ji, khalas da shi kenan. Kad ajjazatu qawla kulli khatib. Amin. Ya jama'a, ya ci gaba da misali kan nau'ul mudraj, ya ce kamar qira'ar Ibn Abbas laysa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum fi mawasimil Hajj. Yace yana ganin idraji ne. Bukhari ya rawaci wannan qira'a, amma shi yana ganin idraji ce. Kamar qira'a Abdullah bin Zubair, wal takum minkum ummatun yad'una ila khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yasta'inuna billahi ala ma asabahum. Qira'a Abdullah bin Zubair ita ma yana kallon ta nau'in idraji. Yace Sa'id ibn Mansur shi ya rawaito da Ibn al-Anbari. Ibn al-Anbari yana cewa wa yasta'inuna, Allahumma amin, wa yasta'inu billahi ala ma asabahum, nau'i ne ma na tafsiri. Sai dai kuma rigima tana gaba kaɗan, zai warware zancen. Al-mushkilu annahu ba'da iradi hadhihi al-aqsami as-sittati ab'ada shay'an ma. Na farko da ya kawo wannan nau'o'i shida, abin da na zaci a matsayinsa na alhafiz al'allama Jalaluddin, kuma duk ya amsa, illa kawai kamata ya ta Shaukani ya tafi dodar. Na zaci da ya gama kawowa, tunda a sanda yake iradi na buɗe ido ga hukuncin waɗannan ƙira'o'i guda shida daban-daban, me hukuncinsu, don shi ne muhimmi. Dama bayanin su an san akwai su, me hukuncinsu, sai na ga bai bayani ba. To da ya je ƙarshe ina sa ran a nan ya ce to ga hukuncin ta ɗaya ga na biyu, sai na ganin ma bai ba. Sai ya kawo wasu maudu'ai a adashe, amma da ya ɗan nisa kaɗan da maudu'in da abin nan unwanin adireshin da ya fasalin, maudu'an da ya kawo sun ɗan yi nisa da maudu'in fasalin. Akwai nau'i na zilliya a cikin abin da yi, rahimahullahu ta'ala. Duna an yazkur akamaha kullun ala hidati, ba tare da ya bi su yadda ya kawo ɗin nan, ga qira'a ga kismi na kaza na kaza na kaza har na shida, me matsayin su? To bi ba, bal ardafa alaiha sittata tanbihatin, sai ya kawo tanbihatu guda shida maimakon hukunce hukunce shida akan aka samu shida, sai ce tambihi shida. Tambihi shida nan na zai ta'allaku da kira'o'in nan shida. Da na bi a hankali sai na ga huɗu ba su da alaƙa gaba ɗaya da kira'o'in ta fuskar abin da ya magana kai, biyu ne suka yi alaƙa da maudu'i. Garibatu an unwanil bab, sun yi nisa, Allahumma amin, da unwanin babin da ya yi adireshin da na karanta a baya. Adattan bihul awwal, illa tambihi na ɗaya wal khamis da na biyar, su kam sun yi alaƙa da waɗannan aka samu guda shida. Zakara fil awwal annahu la khilafa anna ma huwa min alquran yajibu an yakuna mutawatiran. A farko tambihinsa sai ya ɗora abin da shi yake son lallai ya gini wannan littafi da kuma makarantar littafin a kai. Yana sa al'ummar musulmi lallai su tsaya kan haka, cewa ba a karɓar wata aya ko sura a cikin ƙur'ani sai da tawaturi. Nan kan cikin tambihin farko ya fito ƙarara ya faɗi wannan. Kun ga yana ne goyon bayan kisimin farko wanda shine ra'ayinsa. To daga nan ya kamata to kisimi na biyu shine wanne? Al-mashhur. Shi gwamnati matsayin qira'a da al-qira'atul mashhura bi ba. Me na biyu? Al-ahad. Sai faɗi hukuncin qira'a da ahad bai ba.
Sannan ya zo shar, sannan munkar, wato maudu, sannan wanda ya ce ya gano mudraj.